Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ezango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajar mu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba. Muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankin ka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufa'i Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Ko ku tabbatar mana da babu maganan nan, ko kuma dukkan ku yanzu ku ba ɗauki lahira. Na rantsi da Allah ba za mu saurara muku ba ko kaɗan.
Babu hannuna a cikin wannan maganar. Duk laifin na Farida ne wallahi. Dan Allah ku yi haƙuri.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci yafi rayuwa da kunci, amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, dukka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa, mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau, gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri ga waina, ga wuri ga.
Halo? Wai sai ka ga dama ne ma sannan zaka ɗaga min wayata? Ni fa wallahi ba zan ɗauki irin wannan haukan ba. Hello? Hello? Wai ba za ka yi magana ba ne kana ji na ina ta magana? Kan uba.
Duk a janye buƙatu zuciya ta wadatuwa, tunda an wa'azantu bai kamata a
Anta Asma'u? Wannan wace irin magana ce take faɗa? To menene a tsakaninsu da take gaya masa irin wa'annan maganganun haka kai tsaye? Amma dai gaskiya ba iya magana aure na ba ne kaɗai wannan maganganun.
Na san batu kada ka doshi magauta.
Ina wayata?
Ga ta nan.
Ya na ga jiki ke yayi sanyi haka?
Babu komi, kawai bana jin daɗi ne.
Wayata na kuma a hannunki.
Anti Asma'u ce take kiranka. Ga nan wayar tana shigowa, ka ɗauka.
Baby, wayan ba ta ɗaukowa.
Za ta ɗauka, ka ɗauka.
Hello? Anti Asma'u zai kira ki. Kai. Kin san wani abu? Alƙawarin kuɗi na muta. Duk fa kafin bikinmu na muta alƙawarin kuɗi. Amma insha Allah yau ma zan samu ta kuɗinta.
Ya dai kamata ka cika kuwa.
Yau zan tura mata. Wannan zan tafi kasuwa. Don ya zama ana jira na. Kin gane? In jikin naki fa bai ji daɗi shi ba, ki maza ki kira ni. Kira kulawa da kanki.
Amma me ya haɗa Anty Asma'u da mijina haka? Lallai lokaci yayi da zan nuna mata na fita gogewa. Billahi lazi sai na nuna mata mijina mijina ne ni kaɗai.
Wai kin san ko ake neman kuɗi? Ina mamaki da baki san wahalar kuɗi ba. Wai tsaya, wannan ma abin da ke tuhuma na da shi kai na faru?
Ni babu ruwana kaga da duk wani abu da zaka faɗa. Me yasa ka shigo rayuwata ka zo ka lalata min rayuwa? Eh, ai ka san dole dama wani abu zai biyo baya. Dole kuma dan haka kaga wallahi in damu rayuwarka.
Kin ga malama, na baki kuɗi ki kula da wannan abu. Amma kina ta bibiya ta.
Wai kana tunanin akwai wani ragowar darajanka da ya rage a gurina ne? To wallahi babu shi. Dan a cikin zuciyana babu wani abu da ya rage a kanka sai tsana.
Gaskiya don Allah ki bar ni huta, don Allah.
Oh. Wato saboda kana gida shine kake ganin cewa ban isa ba? To wallahi wallahi in baka yi a hankali ba zan kira Halima in faɗa mata duk abin da yake faruwa.
To shikenan. Zan tura miki na da wani lokaci. Yanzu ina gida.
Kai?
Kai da wa kake waya nake ta ganin ranka a ɓaci haka, wace ce take ƙoƙarin ɓata maka rai?
Wallahi wata ma'aikaciya ta mace. Ta nemi kuɗi a wajena, na sa an tura mata. Ta kuma nema, na sa an tura mata. Wai yanzu tana kira na ba ma ta gansu ba ma kwata-kwata.
A'a. Wannan abin da kake faɗa ai bai kai maganin ɓacin rai irin wannan ba. Ka dai gaya mun me yake damun ka haka har da yake tada maka hankali ka shiga cikin tashin hankali. Ga nan ana kiran ka, ko ba namban da ka gama waya da shi ba ne?
Ƙyale ta kawai.
Kaga. Bai kamata ka zauna kana min wannan ɓoye-ɓoyen ba. Kar fa ka zama ɗaya daga cikin mazajen nan masu ɓoye wa iyalansu abubuwa. Ka fito ka gaya min me yake faruwa, ai ko shawara na baka.
Kin ga Halima, ki ƙyale wani magana. Ni duk wata ƙura zan iya ɗauka. Ke ku ba ke ɗauka ba. Don Allah mu bar wani magana. Kin ga zan tashi tafi kasuwa.
Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Wannan cibiya tamu ta ɗan Ghana Herbal Medicine cibiya ce da al'umma suka san ayyukanta da kuma taimakon da take bayarwa akan matsaloli da suka shafi gangan cikin ɗan adam da kuma ruhin ɗan adam. Wannan cibiya, bayan in shahararrun magungunanmu da kuka sani, mun ƙara yin wani yunƙuri da bincike cikin littattafan magabata da kuma bincike na zamani, har muka ƙara gano muku magani da ke warkar da matsaloli ko matsalar HIV. Bayan wannan, wannan cibiya ta haɗa muku kek mai suna Islahil Umma. Magani ne da ke magance matsaloli na hauka kowanne iri, kama ga haukan aljanu ko na ƙwaya da kuma matsala na kaifin basira. Bayan haka, kun san mu da shahararren maganinmu mai suna Gonorrhea Flusher, maganin da ke magance matsalar istimna'i da matsalar sanyi kowanne iri da kuma abin da ya shafi wato matsalar rashin haihuwa da matsalar low sperm count, ma'ana ƙarancin maniyi ga namiji. Sannan wannan cibiya ba ta tsaya a nan ba, tana da shahararrun magunguna da suka shafi matsalan hawan jini, matsalan ciwon suga, matsalan ciwon koda, matsalan ciwon hanta, tare da sauran matsaloli da suka shafi gangar jikin ɗan adam da ruhin ɗan adam. Kai dai kawai in kana da damuwa ko matsala, ka neme mu a lambobin wayar mu ko ta hanyar WhatsApp ɗinmu. Da izinin Allah za ka sadu da shahararrun magungunanmu kuma ingantattu, domin magungunanmu muna haɗa su ne da ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da itatuwa masu albarka waɗanda ake amfani da su tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya 'yan uwana mata, Mu ma cibiyar Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center bata bar mu a baya ba, domin kuwa ta zo mana da kit na magance matsalolinmu na mata, kama daga matsala na rashin haihuwa da kuma matsalan fibroid wato karin mahaifa wanda yake hana mata haihuwa, da kuma matsala na sanyi ko ma wace iri ce ta mata, da kuma sabon kit ɗinmu mai suna Tauraruwa wanda yake magance matsaloli na jinkirin aure na mata da na maza. Cibiyar mu ta Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center muna da ofisoshinmu a Najeriya kama daga Kano, Kaduna da kuma birnin Zazzau.
Wannan cibiya ta ƙara faɗaɗa ayyukanta cikin ƙasar Ghana bayan babban ofishinmu da ke garin Accra. Wannan cibiya ta ƙara buɗe babban ofishi da ke garin Kumasi da garin Kintampo da ke ƙasar Ghana, har da ma garin Koforidua. Indi an nemi mu a waɗannan wurare, za a same mu ta hanyar lambar wayar mu da ke wannan gurare masu albarka. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi tare da sanar da ku cewa duk inda ba mu da ofishi, wannan cibiya muna iya aika saƙonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Cibiyar mu ta Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center muna tura magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya. Sannan cibiyar Ɗan Ghana Herbal Medicine tana turo saƙonnin jinjina da godiya a gare ku. Sannan muna maraba da ku a koda yaushe.
Gana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Kada ya faɗa mata. To amma dai bari in ɗaga in ji da me ta zo. Hello, Halimatu. Lafiya lau, ya gidanki? Ina jin ki, wani tambaya? Au, faɗa miki kenan yayi. To kina ji na Halima? Ki fita daga cikin wannan maganar. Bata shafe ki ba, ba da ke nake yi ba, da mijinki nake yi ba da ke ba. Ki tsaya iya matsayinki. Kai, kaji yarinya, ni za ta yi wata tsaye akan namiji? Ɗan abu manya. Bayan ni ya fara sani kafin ya satta, yanzu har ta san darajansa. Okay.
Allah ka sa mu dace. Inna lillahi wa inna Haba Halimatu, ya kika taho a su kwana ranki a ɓace ba sallama kika zo kika faɗa, mijin naki ne ya mutu ko wani abin ne?
Umma, Asma'u ce.
Me ta yi miki kuma?
Asma'u ta hana ni sukuni, ta shiga rayuwata da yawa. Na rasa me tsakaninta da mijina.
A'a, ba wani abin tsakaninta da shi. Ai mijinki ƙaninta ne, ba wani abu. Wani abin ta yi?
Umma, ko da yaushe za ta ɗaga waya ta kira shi, ta yi masa maganganu, tana yi masa faɗa. Amma shi kuma ko damuwa baya yi, kuma ya ta bin umarninta. Na kira ta a waya in yi mata magana, kawai ta hauni da faɗa.
Kai, Asma'u ba ta da hankali wallahi. Abin da yasa ba zai tanka mata ba, ai surukarsa ce. Ai yayar ki ce. Kin ga in ya tanka mata ranta ya ɓace ta zo ta faɗa miki, ai ke ma za ki ji ba daɗi. Shi yasa yake mata kawaici, amma ba wani abun ba ne ba. Ki yi haƙurin Allah da zan mata magana akan wannan abin, zan taka mata birki, kin ji ko?
Shikenan, gwara dai ki mata magana. Tsaya iya inda Allah ya aje ta kawai.
To, Asma'u ba ta da kai. Kin san abin da yake damun Asma'u? Ai tun farko na gano manufarta. So take ta auri ɗan Abba. Shi yasa ni kuma da na gane sai na daƙile wannan manufar tata. Shine na dage fa na tursasa na ce dole sai kin aure shi. To ina ga shine wani abin ko yake damunta, ni ban sani ba.
To da an san da haka, koko in ce ita ta san da haka, da ta nace ta tursasa har da ita din sai na aure shi bayan ta san tana son shi.
To duk wani abin ya wuce, kin ji ko? Ki yi haƙuri. In Allah da zan mata faɗa kuma haka ba zai sake faruwa ba. Ni wannan yarinya shi za ta yi hankali ne? Yadda take gansan gansan haka hankalinta yake. Haba. A'a, ikon Allah. To gashi yanzu da ina aure ɗan Abba, aure ɗan Abba, ana ni ba na son sa, yanzu kuma gashi an fara kishin sa har an fara ɓacin rai.
Babu wani maganin kishi fa da ɓacin rai, Umma. Ni dai tunda na riga na aure sa shikenan na aure sa, kin ga zan zauna da shi tsakani da Allah, da dai ba a yi auren ba ne.
A'a, ke ba na son wannan zance. Ai yanzu a wannan rayuwar wai ba za ka ce ka aure mutum kawai don kana son sa ka zauna ba. Kawai ka aure shi don kai ma ka zama wani, ka zama mai arziki. Ki zama mai arziki ba matar mai arziki ba. Abin da ake kenan yanzu a rayuwar nan. Ai harka ta kuɗi kawai yanzu ita ce, amma ba wani irin wani kin aure shi kawai abin nan, a'a. Kawai ki nemi naira ki zama mai arziki, ke ma ki zama hamshakiya shine.
Hajiya Umma kenan. Wato gwara dai in je in ɗiba da cebur da in ɗiba da cokali.
A'a, to daman tebur fa da yawa zai ebo miki. Cokali kaɗan mitsitsi zai ebo miki. A'a.
Haka ne Umma. Amma dai zan yi haƙurin dai kamar yadda na faɗa da farko, in zauna da shi tsakani da Allah. Kin ga idan ina da rabo sai Allah ya sa ya bani abin da zan yi amfani da shi nan gaba.
To, ai shi kenan. Allah ba da zaman lafiya. Allah rufe asiri, Allah ya muku albarka. To ayi ɗan dariya ma. Ɗan Halime ma, ɗan Halime, ɗan Halime ta sa da fifitawa. A'a, ikon Allah. Gashi dai yanzu ana zaune kalau da ɗan Abba har ana son sa ana wannan to. Ubangiji Allah ya albarka, Allah ya rayuwa albarka. Ja'ira ana so ana kaiwa kasuwa.
Duniya da labari, in ka shuka alkhairi tabbas za ka tadda alkhairin. Haka in ka je kayo sharri shi ma za ka tadda shi sharrin.
Sanda zuwa Anta Asma'u.
To uwar iyaye. Ina shi ɗayan?
Shiwa.
Kin fi kowa sanin baki kaɗai bace a cikin wannan gidan. Ina shi ɗaya Fatina ɗin naki yake?
Dama ina so in zo gidan naki ko da baki zo ba, Asma'u. Ina so in gargaɗe ki akan mijina. Kina da mijinki. Wannan wanda kika zo kina nema mijina ne. Mijin Halimatu ne. Ina so ki tsaya a matsayinki. Ni ma in tsaya a matsayina. Dan ban gane ba ko duk iya zurfin tsalle-tsallen naki ya nuna miki cewa za ki iya auren har namiji biyu.
Wow, nice. Good. Yau kin nuna min ciwon kin san kanki. Kin nuna min wace ciki. Ni kike kira da Asma'u saboda na zo ina tambayan ina mijinki yake.
Eh, saboda baki bani ajiyansa ba. Idan kina tunanin kin bani ajiyansa ne, ban gan shi ba. In kuma zuwa kika ki ɗauke shi ki shiga ki ɗauke shi ki ƙara gaba.
No.
Ni ba mai gadin ku ba ne.
Saboda na riga na san cewa idan aka zo gidan nan ke za a fara tararwa saboda kina matsayin mai gadi. Kin ga ko dole in tambaye ki yana ina.
Amma idan kin manta bari in tuna miki.
Da kike kira na a matsayin mai gadi. Ke ya gani ya biyo ki, kuma ya gani ya ce ya fasa da ke da ni yake. Kin ga ni ya zaɓa a matsayin mai gadonsa. Mijin da nake gaya miki ki je ki kula da shi, ba fa gurin ki ya zo ba tun farko. Guri na ya zo. Da bani da lokacin shi aka tura ki, da kika je Allah ya sa can abubuwan ku yayi clicking kuka je kuka haɗu. Don haka baki da wata magana Asma'u da zaki shigo har cikin gidana kina neman namiji maza biyu rak ne miki zarra. Don haka ki yi haƙuri, ki koma, ki lallaɓa rayuwarki, ki je ki zauna a gidanki, ki fita daga sabgar mijina.
Kin san ina da miji kike sake maimaitawa? To ai kin gani ko nake da riba, saboda ni na kawo kuma aka yi wuf aka ɗauke, sannan kuma har a yau ana tare still kuma ga can wani. Kin ga kenan ni nake da riba, ga gida ga waje.
Wannan ya rage naki. Idan kin gama da gida da wajen kina iya ki shiga ki ɗauke shi, idan ba ki gan shi ba ko ba ki da hanyar da za ki ɗauke shi, da Allah ki kama hanyarki. Sannan ina ƙara gaya miki, ba ki babu mijina.
Ok yar gadi, ko ma dai menene na san saƙo zai isa zuwa gare shi. Dole na san zaki sanar masa da cewa na zo. Banza wahalalliya.
To amma me tsakanin su da mijina da yayata? Wannan wani irin girma ne haka? Kwata-kwata ba ki da girma, ba ki da mutunci, ba ki da daraja? Ki bi mijinki a waje, ki bi mijin wani a waje? Mijin da kike bi a waje mijina ne fa, ƙanwarki da muka fito ciki ɗaya.
An yi yankan ƙauna da baki an zazzana bai yi tasiri ba.
Yaya, ina so ka faɗa min menene tsakaninka da Asma'u.
Mene ne ko tsakanina da Asma'u? Asma'u baki tana cewa mata wani ne. Menene matsala ta tsakanina da ita?
Kaga, ka faɗa min abin da yake faruwa tsakaninka da Asma'u. In dai kana son zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ita ta gaya miki da wani abu tsakaninmu ne? Kin ga Halima, ki natsu. Ba na so ki sa kanki a cikin abin da ba shi da amfani.
Yaya, wallahi yau sai ka gaya min menene tsakaninka da Asma'u matuƙar kana so in ci gaba da shiga harkarka. Idan kuma ba haka ba zan tattara ina wa ina in koma gidanmu. In ka shirya faɗa min ka neme ni.
Kin ga, wallahi babu komai tsakanina da ita. In dai ba magana kuɗi ba. Ita ko doshe kira a bata kuɗi a bata kuɗi. Ni ko wallahi ni ba zan iya ba.
Yaya, wannan ba shi ba ne dalilin da nake tambayar ka, wannan kuma ba shi ba ne maganar da nake so in sani. So nake ka gaya min ainihin me yake faruwa tsakaninka da ita.
Na gaya miki ni wallahi ban san komai ba. Ni dai abin da sani tana tambaya ta kuɗi kuma ina bata saboda ke.
Saboda ni kake bata?
Saboda ke nake mata komai ma.
To idan saboda ni kake yi mata ka daina. Ka yi blocking ɗinta kana ka goge duk wani abu da ya shafe ta. Idan tana da wani buƙata ta kira ni, ni kuma zan gaya maka ka bani in bata. Bana son wata alaka tsakaninka da ita. Magana nake maka kayi shiru. Cewa nai kai blocking ɗinta ka goge duk wani abin da ya shafe ta.
Bulokin kuma?
Blocking.
Kin ga, in dai na miki haka za ki ji daɗi? Wannan mai sauƙi ne. Gashi.
So mai ƙauna zaman ɗan marina ba zama bisa adalci ba.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa Dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kaman wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kaman gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Ka ga wannan damuwar da kake fama da ita, kar ka kuskura damuwar nan ta dame ka har matarka ta san halin da kake ciki. Blocking ɗin da ta yi na wannan lambar, kar ka kuskura ka cire shi. Idan kuka haɗu da Asama'u ta fara maka surutu, ka ce baka sanya aka yi haka ya faru ba. Kiranka ake. Private number ce. Daga mana mu ji ko wace ce.
Hello?
Wato ta sa ka yi blocking ɗina ko? Lusari. Ƙaramar yarinya ta zo ta tana juya ka, to ni ma zan yi nawa mulkin. Ka zuba ido ka jira ka ga abin da zai biyo baya. Ta yaya ma za ka tsaya ma tukun wai ƴar ƙaramar yarinya ma tana juya ka ɗan Abba?
Dakata, dakata Asma'u. Ko mai kike so na miki. Ni a yau ina so ta faru ta ƙare. Duk abin da ke buƙata ki gaya min na miki. Mu rabu kawai.
Ban gane ba. Me kake nufi? To ya kuma kake so na yi da cikin da ke jikina?
Ki zubar da shi ma.
A wata hudun zan cire shi saboda ba a jikinka yake ba? Babu ma abin da ya dame ka kenan, ko ma me zai faru ya faru. To ka sani wallahi ba zan cire shi ba, kuma kowa a danginmu sai ya sani. Sai na faɗa cewa na yi aure da cikinka na je gidan mijina, wallahi wallahi ba zan cire ba, sai dai kowa ya sani komai ma ta banja ma banja. Kaga kenan ka min ciki sannan ka zagayo ka zo ka auri kanwata. Sannan kuma abu na biyu, wallahi wallahi ina so ka sani dan Abba, Muddin Halimatu ta san wannan abun, wallahi rayuwar aurenku ya ƙare. Ina so bayan abin da kake cewa ina maka ma ka ƙara sani, mutuwar aurenka yana hannuna, zaman lafiyar aurenka yana hannuna. Ƙaton matsiyaci. Mu zuba mu gani.
Kai. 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 Wai me kai ne kula wannan makirar yarinyar ne?
San matanka shi ya kai ka ga wannan halin da kake ciki. Kana da jarababban san mata.
San matanmu dai. Ya kake ne maka raka zurma ni kaɗai ne?
Ban ce maka bana son mata ba, amma ni ko katanka ban kama ba.
Dakata, dakata.
Kana da kuɗi, abin da kake so shi kake yi.
Mu bullo mu san ina za mu kashe wannan matsala, ita ce take a gabanmu.
Ka san abin da nake so da kai? Shawara biyu tak zan baka. Dole a cikin BI ɗaya. Ko ka zubar da wannan cikin da yake jikinta, ko ka kashe ta, shine abin da zai kwantar mana da hankali. In ba haka ba, mun ta shiga tashin hankali kenan. Babu ranar da za mu fita.
Kaga da zubar da cikin nan da kashe ta ba wani zan iya. Duka ba ta yi aure. Na so ne hakan.
Yanzu shikenan sai mu zauna mu zara mata ido ta zubar mana da mutunci? Saboda ka nemi auren ta Allah bai yi ba? Ba zai yiwu ba fa. In ba kashe ta aka yi ko aka zubar da cikin nan ba, ba za mu zauna lafiya ba. Ka kawai annoba tarkacen mata iri-iri. Duk macen da ta zo kawai shikenan gashi sun zama mana alaƙaƙai. Mu rasa inda za mu tsoma ranmu, wai saboda su muka zo muka zauna a nan muna ta gumi. Banza kawai.
Tsini da kaifi duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau. Mu tsarkake zuciyar mu fatin yau.
Baki isa ki raba ni da mijinki ba. Ke karamar yarinya ce, babu abin da kika sani na rayuwa. Kin sa shi yayi blocking ɗina, sai dai kuma hakan ba zai hana in gan shi ba a lokacin da nake neman sa, ko kuma shi ya zo inda nake idan yana nema na.
Ya kamata ki natsu. Ki gane cewa yanzu lokaci ne da ya kamata ki zauna a cikin gidanki, ki kula da mijinki. Wannan mijin da kike ƙoƙarin haye mawa ba mijinki ba ne, mijin Halimatu ne. Idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Idan kuma so kike da ni da ke mai uwar watsi, na shirya miki.
Hey, miji miji miji, ke kullum maganan ki miji, ke ko kunya ma ba kiya ji Halimatu? In ban da abinki, wannan miji naki ai yafi ƙarfin ki Halimatu. Ai bakin rijiya ba gurin wasan makafo ba ne. Ai wannan miji naki kai yadda ake faɗa wai sai dubu ta taru. Ke in ban da abinki ma ke sha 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 ce, ke baki da hankali. Me abin alfahari da mijin dan bariki? Mijin da ke kaɗai ma a cikin gidan shi baki isa ba, na wajen ma nawa. Haba, haba Halima, ni ke ba da kunya ma da kike maganan wai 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 miji, wai miji, kina tona alfahari da shi, ashe baki da hankali ban sani ba.
Zuciya da bukatu zarmiya kuma ta zanzana. Wannan hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna.
To amma bara na kira shi ɗan Abba da ake ta bala'i a kansa tsinanne. Hello ɗan Abba.
Wace Asma'u, wai me yake buƙata ne a wajena? Kin nemi kuɗi na baki. Kin nemi kuɗin kula da cikinki na ɗauka na baki.
Ba matarka ka bawa labarin abin da yake faruwa ba? To ni kuma zan bata labarin ciwon kamun ciki.
Ok. To she me? Ki faɗa man. Ni duk abin da zan yi a duniya a rayuwata, ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da ɗa, ba ni da jika. Ke za ki ƙarasa uwarki. Ba abin da ya dame ni.
Shine dalilin da yasa ka ɗaukan min alƙawari kuma ka kasa cika min? Za ka bani abin da nake buƙata ne?
Ina baki man, ba kya godewa ne. Bana ga miki, ba ki da mutunci, kuma duk zagaye-zagaye da ke ba wanda ba sani ba. Don haka ba ni kaɗai ba ne sauran yake. Zan gaya miki gaskiya kawai, Na gaji.
Zan shirya zan tafi asibiti yanzu in je ni a mun gwaji in ma san ma menene tukuna ƙunshi a cikin cikina.
Kuma wallahi wallahi ina miki gargaɗi. Ko da kin haifi yaron nan, kar ki sake ki kawo shi ma inda nake.
Kuma wallahi ka sani ina haifa ɗan nan gidanka zan je in dire shi, sai dai komai ma ya faru.
Asma'u, kar ki min haka. Wallahi duk cikin danginku, wallahi Halima kawai nake tausayawa. Ban san abin zai tada hankalinta. Duk wallahi ita kaɗai ce ta daban a cikinku. Wannan yarinya gaba ɗaya ita halayen uwarta ta biyo. Ba a sama inda uwarta ma ta samu ta ba.
Allahu akbar. Duniya kenan. Wai ni ake wa haka? Allah ya rage wa aya zaki.
Salamu alaikum.
Hello Umma, ina wuni?
Ɗan Halimatu wata, albishirinki.
Goro.
Ai in gaya miki ‘yar uwarki Asma'u ta haihu.
Haba! Me aka samu?
Ɗa namiji.
Namiji, yaushe ta haihu?
Yanzu yanzun nan ta haihu.
Kai amma masha Allahu, Allah ya raya mana Umma.
Saboda haka ko ki zo mu tafi ko kuma ki same ni a gidan yanzu zan kirawo Asiya mu ranka ya mu tafi. Ke ki same mu a gidan dan ba zan iya zama ba.
Idan yayi ya zo sai ya rako ni in zo barka insha Allahu.
To shikenan sai mun haɗu.
Aha.
A'a, ikon Allah. Ke Asiya zo mu tafi.
A'a.
Aka ce wani murmushi kike kina wani fara'a.
Sanda zuwa.
Yawa sunu.
Yanzu nan Umma ta kira ni Anta Asma'u ta haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa akai?
Ah. Allah hira manta ne, shifa ne.
Haka ne. Yanzu bari in je in shirya. Sai mu je ka kai ni in yau barka.
Barka kuma?
Barka mana.
Kuma yaron yana raye?
Eh mana, yana raye.
To, Allah shi raya.
Amin amin. Bari in tashi in je in shirya sai ka kai ni in yau barka.
Yanzu fa zan shigo. Ɗan Allah ya kira ni a waya a kasuwa.
Kasuwa kuma?
Yana so gani na ko wasu baƙi da muka yi.
Kaga. Ka san dai barkan nan ya kamata in je. Kuma ni ba na so in hau ɗan sahu saboda ka ce kai matarka ba za ta riƙa hawa ɗan sahu ba. Kuma ka manta ina ɗauke da ɗanka a cikina. Kai ne fa da kanka ka ce kai matarka ba za ta riƙa hawa ɗan sahu ba.
Da na so na janye shi ne, amma zuwa kuma je ki hutu.
To, ko kai ba.
Abdullah, abin ba wani abin matsala ba ne. Abin da ya kamata yi shine gwajin DNA da kai da yaran baki ɗaya.
Doctor, in dai aka yi wannan gwajin, tabbas za a gane cewa 'ya'yana ne ko ba 'ya'yana ba ne.
Ƙwarai kuwa za a gane confirm.
Alhamdulillah.
Amma shi gwajin ba lokaci guda ba ne. Ba na lokaci guda ba ne, yakan ɗan ɗauki lokaci.
To dan Allah dan Annabi doctor ka taimake ni. Wallahi wannan matsalar ina hana ni bacci. Ina cikin wani yanayi kuma ba na son in shiga wani hali da bai kamata ba.
Insha Allah. I will try my possible best. Insha Allah. Wannan ba damuwa.
To alhamdulillah.
Allah ya baka lafiya.
Insha Allahu zan zo da su din sai kuma ka sanar da ni dukkanin abin da ake buƙata sai in taho da shi insha Allah.
Kar ka damu. Insha Allah. Allah ya baka lafiya.
Na gode, na gode, na gode likita.
Ba damuwa. Na gode. Thank you very much.
Hankali har nake mu'amala da ke. Gashi zaki bari wannan banzan ta wargaza mana duka wani shirinmu.
Au, kenan dai kai ka kashe Asma'un ko?
Menene tsakanina da ita? Tana gidan mijinta.
Ya kuka yi shiru? Faɗa masa mana.
Ke kuma Asuwa, wa ya kasa da ke bare ki ɗauka? Basu su ɗin su da suke ganin sun isa ka ƙara jin maganar ki a cikin wannan magana.
A to gaya mata dai.
Ƙyale su Rabi.
Sai rashin kunya kuke mana, ba ku faɗa mana abin da aka tambaye ku ba.
Zargin ka fa suke.
Ke ki iya bakin ki wallahi, ba da ke ake magana ba.
To ai dama ke ka zauna kin yi wata sunguma ma da ke kin zuba mata ido kina kallo ya riƙe tana mana rashin kunya kin yi.
Ke dalla ma ku take mutane shiru. Duk ba ke kika janyo wannan masifar ba, inda baki faɗi wannan magana ba, ai yanzu muna cikin gidanmu. Kin san yanzu an kwakuso ba an kama nan gurin. Muka san me za a yi mana?
Wai ke wa ya gaya miki?
Ita ta faɗa mana da bakinta lokacin da take so ka aure ta ka kace sai Halimatu za ka aura.
Ok, saboda Asma'u ta faɗa muku magana ƙarya da gaskiya shine za ku ɗauka ku riƙa amfani da ita saboda ba ku da hankali.
Rabi, ɗan ba mu minti 5 zan sallame su.
Ko ku tabbatar mana da babu maganan nan ko kuma dukkan ku yanzu ku ba ɗauki lahira. Na rantsi da Allah ba za mu saurara muku ba ko kaɗan.
Ok, mu ma kashe mu kenan za ku yi kamar yadda kuka kashe Asma'un ko? Allah ki bari ka faɗa musu gaskiya kuma sai ka mutu ne za ka faɗi gaskiya.
Kaga abin da nake ga maka ko? Kana ji abin da nake ga maka ko? Ka san gyaɗa idan baka ga tana mai ba to matsa ne bata ji ba. Ka ji abin da take faɗa ko?
Ɗan Ali, koma da su cikin ɗakin duhu.
Kar ka yi min haka. Babu hannuna a cikin wannan maganar. Duk laifin na Farida ne wallahi. Dan Allah ku yi haƙuri.
Ku tashi! Ku tashi ma! Ba magana ake muku ba?
Ban gane mu tashi ba, mu tashi mu je ina.
Ba za ki tashi ba? Ba magana ake miki ba, tashi!
Ba inda zan je, in je in yi ki Allah sake ni.
Farida ki tashi
Ki tashi mana! Ba magana ake miki ba?
Ba zan tashi ba. In je in yi me?
Ki taso mu tafi.
Ki dalla kin cika tsoro wallahi shi yasa suke mana abin da ransu yake so.
Wuce mu je.
Ba dabbobi ba ne.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci yafi rayuwa da kunci. Amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau, gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri ga waina.